أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord and the sustainer of the universe. I bear witness that there is no any other deity that deserves to be served and worshipped other than the Almighty Allah, that is the Almighty God. And I bear witness that the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the final and universal messenger that was sent for the salvation of mankind after the departure of Jesus Christ from this material world. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ya ƙaga halittu a lokacin da babu halittu. Na ba da shaidar cewa ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin da Allah ya aiko ƙarshe domin ya ceci al'ummar duniya baki ɗaya daga zunubansu. To, ‘yan uwana musulmi, gashi yau Allah ya kawo mu, za mu ci gaba da program ɗinmu na tabbatar da cewa Yesu Almasihu ba Allah ba ne. My dear Muslim brothers and sisters, we are here to continue with our programs of The Bible Says Jesus Christ is Not God. That is the topic of presentation. Wannan shine maudu'in. Saboda haka muna kira ga abokan zaman mu Kiristoci su saurari wannan lacca da idon basira, kuma idan suna da tambaya, to su yi tambaya ga comment section, insha Allahu za a ba su ansa. Bugu da ƙari, za mu tattauna akan issue na miracles of Jesus, mu'izojin Annabi Isa alaihi salam da suka sa Kiristoci na kiransa Allah ko kuma suna kiransa ɗan Allah. We are now going to embark on the topic entitled The Miracles of Jesus in order to repudiate or debunk the so-called divinity of Jesus Christ as God as being propounded by the Christians. So now, we have earlier discussed about the miracles of Jesus in the Bible, and we were able to pinpoint so many verses in the Bible to prove that Jesus did not perform such miracles by his own authority or power, but he depended on the power of the Almighty God. That it was the Almighty God that gave him the power and the permission to perform the miracles, just like the other prophets that passed away before him. Mun kawo ayoyi birjit a cikin Bible na nuna mu'ijizin da Annabi Isa alaihi salamu ya yi a cikin Bible. Kuma mun tabbatar musu cewa wa'annan mu'izoji ba Yesu Almasihu ne ke yin su da kansa ba. A'a, Allah ne ya bashi wannan iko, kamar yadda Allah ya ba saura annabawa iko na su aikata wa'annan mu'izoji kafin zuwan Yesu Almasihu. Mun ba da hujjojinmu a cikin Bible, ku nemi kaset na 7 da na 8 da na 9 da kuma na 10. Muna magana ne akan miracles of Jesus. Kuma mun kawo wasu mu'izojin da Annabi Isa ya yi a cikin Alkur'ani waɗanda yanzu su za mu ci gaba da su. Saboda haka Kiristoci, sai ku saurara ku ji. Now, we are told in the glorious Quran, Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, Suratul Ma'ida, chapter 5, verses 109 to 115, aya 109 zuwa 115. This is what Allah says. Ga abin da Allah ya faɗa. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum. The day of judgment is a day in which the Almighty Allah will assemble all his prophets and messengers. Adam will be there, Enoch will be there, Abraham will be there, Elijah will be there, Elisha will be there, Zachariah will be there, John the Baptist will be there, Jeremiah will be there, Ezekiel will be there, Job, Jonah, David, Solomon, and all other prophets, including Jesus and Prophet Muhammad, peace be upon him.
All of them will be there at that assembly. يوم يقوم الناس لرب العالمين. The day in which Allah will gather all souls, all souls, including the angels, before the tribunal of the Almighty God. فيقول, and Allah will say to his prophet and messengers, ماذا أجبتم? What was the response of your people to your own mission? A ranar da Allah zai haɗa annabawa da manzanni gaba ɗaya wuri guda, Allah zai musu tambaya, wace ansa ce mutanenku suka baku a lokacin da kuke wa'azojinku da na aika ku duniya? God will be asking these questions in order to justify the truthfulness of these prophets and defend them. Allah zai yi wa'annan tambayoyi domin me? Allah ya ƙara tabbatar da annabta wa'annan manzanni da annabawa. Sa'an nan su ko wa'anda suka bauta musu su jiya da kunnuwansu, ko wa'anda suka kauce. قالوا, and they will say, لا علم لنا. We have no knowledge after we left them. Bayan mun basu duniya ba mu da wani ilimi. إنك أنت علام الغيوب, for you have the knowledge of everything that is hidden. Domin kai ne masanin dukkan gaibi, ya Allah maɗaukakin sarki. Then Allah will single out Jesus. Allah zai kira Annabi Isa alaihi salam. Yesu Almasihu, Allah zai kira shi. Wannan Yesu da Kiristoci ke cewa shi Allah ne. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم, and when Allah will say, "O Jesus, the son of Mary, اذكر نعمتي عليك." Remember the favors that I have conferred on you. Ya kai Isa ɗan Maryam, ka tuna ni'imata da ni yi maka. Ni sanya ka annabi, ni kare ka daga maƙiyanka, ni baka mu'ijizoji. I assign you and anointed you as my prophet and gave you a lot of commandments and miracles and defended you against your enemies. وعلى والدتك. I remember the favors that I confer on your mother when Allah exalted her above the women of the nations of her time. Where Allah says, وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ, behold, the angel says, "O Mary, إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ." God has chosen you and purified you. Allah ya zaɓe ki kuma ya tsarkake ki. وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. And he has chosen you above the women of the nations of your time. Wannan ni'ima ce da Allah ya mata. And other miracles that happened to Mary, da wasu mu'ijizoji da suka faru ga Maryam, when Allah was providing her with divine food from the heaven, a lokacin da Allah ke bata abinci daga sama. The angels used to bring food for her from the sky. This is not mentioned in the Bible. And that the glorious Quran also, a special chapter, is dedicated to Mary, the mother of Jesus. A cikin Alkur'ani akwai sura musamman wadda aka azama suna Suratul Maryam, wadda za a ci gaba da karatunta har ila yau mai kiyama. Wannan yana cikin ni'imomi da Allah ya mata. Allah ya ɗaukaka ta akan matan zamaninta. Allah ya bata mu'ujiza na abincin da mala'iku ke kawo mata daga sama tun kafin ta haifi Jesus, even before she gave birth to Jesus. Yana cikin Alkur'ani, Suratul Ali Imran, but it's not in the Bible, bai cikin Bible. Kuma ga ta za ta zama uwar annabin Allah. Wannan yana cikin ɗaukakar da Allah ya mata da ni'imar da Allah ya mata. إذ أيدتك بروح القدس, ya Isa, ya Yesu Almasihu, Jesus, ka tuna lokacin da muka ƙarfafa ka da Ruhi Mai Tsarki. I strengthen you with the Holy Spirit to be ministering unto you, Angel Gabriel, to be ministering unto you. تكلم الناس في المهد وكهلا, and that you speak to the people as a child and in the cradle, in maturity. Kuma da lokacin da ka yi magana kana kan tsumma, kana jariri, kuma kana dattijo. I gave you the power of speech on the very day you were born. Na baka ikon magana a ranar da aka haife ka kana jariri. You spoke. And this is mentioned in the Quran also.
In chapter 19, Surah Maryam, when Mary gave birth to Jesus, a lokacin da Maryam ta haihi Annabi Isa alaihi salam, she brought him before her people. فأتت به قومها تحمله. She brought Jesus, taking him on her shoulder before her people. And the Jews saw her parading with a fatherless child. A lokacin da suka ganta ɗauke da ɗa, ba miji ba aure. قالوا يا مريم, they said, "Oh Mary," suka ce, "Ya ki Maryam, لقد جئت شيئا فريا." You have come with the most obnoxious thing. Kin zo da wani abin ƙi, a terrible and horrible thing. Parading with a child without a father, they were suspecting her. وبكفرهم على مريم وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. Because of their unbelief and their preposterous statement, vilification, assassination of character, defamation of character, على مريم, against Mary, بهتانا عظيما, which is indeed a great calumny. Maganganun banza da suke faɗa akan Maryam, maganganu masu girma, abin ƙi na kafirci da suspicion da ƙazuffa. They were suspecting her. And it called for a miracle to defend her. So they told her, لقد جئت شيئا فريا. Haƙiƙa kin zo da wani abi, sabon abi mai girma abin ƙi. يا أخت هارون, oh sister of Aaron, a pious somebody living at that time that she was related to genealogically. ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. Ya ki ‘yan uwa Haruna, your father was not a wicked man. Babanki da ya haife ki mun san shi, ba mutumin banza ba ne. Imran, ba mazinaci ba ne kuma. وما كانت أمك بغيا, and your mother was not a prostitute. Uwarki ba karuwa bace, ba mutumiyar banza bace. أين وجدت هذا, ina kika samu wannan ɗa? Where do you get this particular child? They were questioning Mary. Mary was speechless. فأشارت إليه, but she gesticulated with her own hand and she pointed to the child. She referred them to the child. Sai ta yi nuni zuwa ga yaron cewa su tambaye shi. Jaririn yaro da ta haife shi, ko awa guda bai yi duniya ba. قالوا, the Jews says, كيف نكلم من كان في المهد صبيا? How do you expect us to speak with a little child in the cradle? Ya za mu yi magana da yaro yana kan tsumma wanda aka haifa yau? And from there, the Almighty Allah commanded Jesus as a child to open his mouth and speak before them in defense of his mother. Sai Allah ya yi umarni zuwa ga Yesu Almasihu da ya buɗe bakinsa, ya yi magana, ya kare mahaifiya tai. And Jesus started speaking. Sai Yesu Almasihu ya fara magana. قال إني عبد الله. Indeed, I am the servant of Allah. I am the slave of Allah. Ya ce da haƙiƙa ni bawan Allah ne. Na zo in bauta ma Allah kuma in kira mutane zuwa ga bautar Allah. آتاني الكتاب. Allah has given me the book. Allah ya bani littafi. Linjila original tsarkakakka. When we say the Linjila, the original, we are not talking about the distorted different versions of the Bible in circulation. In mun ka ce Injila original, to ba waɗannan muke magana ba, waɗanda a caccanza su. Ko da ke akwai maganganu na ƙwarai a cikinsu, kuma akwai maganganun banza waɗanda hankali ma bai ɗauka su. Domin mi? An caccanza su. Bible ma ya yarda an caccanza original. Jeremiah chapter 8 verse 8. How can you say that we are wise and the law of God is with us? But behold, the lying pen of the scribe has made it unto a lie. Different versions of the Bible. That is the reason why we have different versions of the Bible in circulation. We have the King James Version, we have the Revised Standard Version, we have the Good News Bible, we have the New American Bible, we have the Gospel of Barnabas, we have the Amplified Bible, we have the Capo Christian Bible, we have the Lost Books of the Bible and the Forgotten Book of Eden. We have the New World Translation of the Scriptures used by the Jehovah's Witnesses. We have the Gideon Bible, we have the Catholic Douay versions of the Bible, different versions of the Bible.
In circulations in the Christendom with a lot of omissions, additions, historical fallacies, anachronisms, and inconsistencies. Akwai saɓani cikinsu da dama. Different because the original had been tampered with. An taɓa original ɗin, an canza wasu. Ataniyal Kitab, we are challenging the Christians to produce the original. So kawo muna wannan Linjilar ta ainihin in the language spoken by Jesus, a cikin yaren da Annabi Isa ya magana. Waja'alani nabiyya, and Allah has made me to be his prophet. I have presented a lot of verses in the Bible that indicate that Jesus was indeed a prophet of God. Na kawo hujjoji da dama a cikin Bible waɗanda suka nuna Yesu Almasihu annabin Allah ne, bawan Allah ne. I quoted the book of Matthew chapter 21 verses 10 to 11, the book of Matthew chapter 21 verse 46, the book of Mark chapter 6 verse 4, the book of Luke chapter 24 verse 19, the book of Luke chapter 13 verse 33, the book of Luke chapter 7 verse 16, the book of John chapter 4 verse 19, the book of John chapter 9 verse 17, the book of John chapter 6 verse 14. So many verses in the Bible proving Jesus to be a prophet. Ayoyi da dama cikin Bible waɗanda suka nuna Isa annabi Allah ne, kuma na kawo waɗanda suka tabbatar da shi bawan Allah ne, like the book of John chapter 13 verse 16, Yohana Sura 13 aya 16. A Matthew chapter 12 verse 18, na kawo Matta Sura 12 aya 18 a cikin Bible waɗanda suka nuna Yesu Almasihu bawan Allah ne. Kuma na kawo inda aka kira shi bawan Allah a cikin Ayyukan Manzanni da dama. Na kawo. Me za ku ce, Kiristoci? Like Act of the Apostles chapter 3 verse 13, Act of the Apostles chapter 3 verse 26, Act of the Apostles chapter 4 verse 27, and Act of the Apostles chapter 4 verse 30. A cikin Revised Standard Version, New English Versions of the Bible, New King James Versions, New American Bible, New International Versions, Everyday Bible, and the Jehovah Witness Bible. Don na kawo wa'annan. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Yesu ya ci gaba da magana yana jariri. And God has made me blessed wheresoever I may be. Allah ya sanya mini albarka duk inda na kasance. Qur'ani ne yake wannan bayani cikin Suratul Maryam. And in the Bible there is nothing like a chapter dedicated to Mary, the mother of Jesus. But we have it in the Holy Quran, chapter 19. In the Bible you have the Gospel according to Matthew, Mark, Luke, and John, Act of the Apostles, books of Romans, Hebrews, Philippians, Thessalonians, Ephesians, Colossians, Jude, Revelations, and so many other epistles of Paul, like the 13 epistles of Paul. So God has made me blessed wheresoever I may be. Wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya. And Allah has enjoined on me charity and salat, to observe salat and give zakat, charity, as long as I am living on the surface of the earth. Allah ya umarce ni da in ba da zakka kuma in yi sallah matuƙa ina raye. Jesus prayed. Matthew chapter 26 verse 39. Jesus prayed. Bible ya ce Yesu ya yi sallah. Matthew chapter 26 verse 39, ya yi sujada, ya bauta ma Allah, kuma ya roƙi Allah bukatunsa. Allah da yake roƙon wani Allah. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, and God has made me to be kind to my mother, not to be unbearable or miserable to her. Wassalamu alayya, the peace of Allah is on me, yawma wulidtu, the day that I was born, wa yawma amutu, the day that I shall die, wa yawma ub'athu hayya, and on the final day of judgment when Allah will bring me back to life. Amincin Allah ya umarce ni in yi biyayya ga mahaifiyata, kada in zama mai tsaurin kai, mai taurin kai. Kuma amincin Allah ya tabbata a gare ni a ranar da aka haihe ni, ranar da zan mutu, ko kuma ranar da zan mutu, da kuma ranar da Allah zai tada ni. When Allah will bring me back to life, the peace of Allah will continue to be on me.
Zalika Isa ibn Maryam, such is Jesus the son of Mary. Wannan shine fa Isa dan Maryam din. Qawlal haqqi, a statement of truth, kalma ta gaskiya, magana ta gaskiya, zancen Allah, kun fayakun, kasance ya kasance. Alladhi fihi yamtarun, wanda suke jayayya suna shakku game da al'amuransa da matsayinsa, suna jayayya tsakaninsu. They differ and disagree with one another. Some call him the Almighty God, others say he is God, others say he is God and man, wai Allah ne kuma mutum na lokaci guda. Others say his mother is a goddess, wata suka ce uwa ta ma Allah ce. Har yanzu ga sunan cikin Kiristocin, they differ with different versions of the Bible. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. It does not befit the majesty of Allah that he should beget a son, glory be unto him. Bai kasancewa ga Allah ya riƙe ɗa. Allah ya hi gaba haka. Halitta ya kai. God is a manufacturer. He created human beings. Glory be unto him. Tsarki ya tabbata a gare shi. Idza qada amra, whenever Allah decided on the creation of anything, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, he will only say be and it will be. In Allah ya ne halitta sai ya ce kasance, sai ya kasance. Wa inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu. And Jesus said, indeed Allah, Yesu Almasihu ya ce, indeed Allah, that is the Almighty God, is my Lord and your Lord, is my creator and your creator, is my sustainer and your sustainer, is my controller and your controller, is my mentor and your mentor. Allah Ubangiji na ne kuma Ubangijin ku mai kulawa da ni. Fa'abuduhu, ku bauta ma Allah, hadha siratul mustaqim, that is the straight path. Babu aya ko ɗaya inda Yesu ya ce a bauta masa a cikin Bible, babu shi. Kame kame ɗaya kuka yi wallahi, kame kame kuka yi. Don ɗaya ka addinin ku ya yi expire, to addinin ya riga ya yi expire, ku abu ku sani ba. Christianity has become expired. Even in Europe now, they are selling their churches and changing their churches to manufacturing companies and industries and even hotels and concerts in Europe because they are tired. They have discovered that there is no salvation in Christianity and they are selling out their churches in Europe. Most of their churches were converted to mosque, masjid. Wasu ma churches ne an mai da su masallatai a Europe. Therefore, Jesus can never be God. So that was the first miracle performed by Jesus. Wannan ita ce mu'ijiza ta farko da Yesu ya yi a duniya. Yesu Almasihu. Tana cikin Alkur'ani amma babu ta a cikin Bible. Me yasa babu ta a cikin Bible? Because in the book of John chapter 20 verse 30, the Bible says Jesus did many other miracles, signs and wonders in the presence of his disciples, which are not recorded in the Bible. Cewa Yesu ya yi mu'izoji da dama gaban sahabbansa wa'inda Bible bai ambace su ba. To Kiristoci, idan za ku samu waɗannan miracles wanda Bible bai ambata ba? Gashi fa muna faɗa muku a cikin Alkur'ani. Tukalliman nasa fil mahdi wa kahla wa iz allamtuka alkitaba wal hikma. Kayi magana kana akan tsumma, kana jariri kuma kana dattijo, suna cikin ni'imomin da ni maka. Ka kare mahaifiyarka. Wa iz allamtuka alkitaba wal hikma, and we taught you the knowledge of the book, writing calligraphically, wal hikma, and we gave you prophetic wisdom. Allah says Jesus was given, Yesu Almasihu, Allah ya karantar da shi rubutu kuma Allah ya ba shi hikima ta magana. Wa Taurata wal Injil, the law of Moses and also the knowledge of the gospel. Mun baka ilmi a Taura ta Annabi Musa alaihi salam da kuma Linjila. Allah ya ce ya ba shi wannan ikon. Gashi a cikin Alkur'ani. And that was the reason why Jesus said in the book of John, chapter 12, verse 49, that I have not spoken on my own authority. Ni ba ni magana da son raina, but the God who sent me, amma Allah da ya aiko ni, gave me the commandment of what I shall say and what I shall speak unto you. Shi ya bani umarni abin da zan gaya muku In yi muku wa'azi a kai. Allah ya ba shi ilimi. You know? Wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni, and I gave you the power to cure the blind and the lepers bi izni, by my permission, by my authority, not the authority of Jesus. Na baka mu'jiza ta warkar da makahi da kutare da izini na, ba da izinin Jesus ba. Because in the book of John chapter 5 verse 30, Jesus said, "I can do nothing by myself." Ni wallahi ban iya yin komi da kaina, ban da wani iko. And Act of the Apostle chapter 2 verse 22, Ayyukan Manzanni sura 2 aya 22, Peter confirmed that. Ɗaya daga cikin sahabbansa 12 ya faɗi, "Ye men of Israel, ya ku bani Isra'il, hear this words, ku saurari wannan magana. Jesus of Nazareth is a man approved by God." Yesu Almasihu bawa Allah ne, mutum ne wanda Allah ya tabbatar ya aiko, by miracles and wonders and signs which God did by him in the midst of you, in the midst of you as you know. Ta hanyar mu'izojin da Allah ya bashi a cikin ku kamar yadda kuka sani. Saboda haka Yesu ba shi adda power ɗin ba, bashi an kai. Ara mai an kai. Shi Yesu Almasihu ba nashi bane. Allah ya bashi iko. Wa iz tukhrijul mauta bi izni, and you raise the dead by my permission. Kuma ka tada matattu da izini na. I gave you the case of Lazarus in the Bible. John chapter 11 verses 35 to 42. Na baku kissan Lazarus a cikin Bible da ya mutu. An ka kira Yesu, Yesu ya tada shi daga kabari, amma sai da yayi addu'a ya roƙi Allah. Har Yesu yana kuka yana roƙon Allah ya maidan ma Lazarus rai ne, yana roƙo ne. Kuma Allah ya karɓi addu'ansa. And Jesus said, "Oh God, I thank you for you have heard my prayer, and you always heard my prayer, but because of the people that stand by looking at me, I pray that they may believe that you sent me." Yace Allah na gode maka da ka karɓi addu'ata, kuma kullum kana karɓa addu'ata, amma saboda mutanen nan da suka tsaya nan suna kallo, na yi addu'a bayyane don su san cewa kai ka aiko ni kuma kai ke da ikon tada matattu ba ni ba. Yes, he prayed. And after he was given the assurance that his prayer was accepted, he went to Lazarus, the grave, and he said, "Lazarus, come out. Lazarus, qum bi iznillah, tashi da ikon Allah." Why did he have to pray if he was God? Misa yayi addu'a Allah ya bashi wannan iko in shi Allah ne, misa bai yi da kai ne ba? Kuma na ce zan kawo muku sauran annabawa da suka tada matattu kahin Yesu a cikin Bible da kuma Alkur'ani. Wallahi zan ba ku su. In my next lectures, insha Allah, duka zan kawo muku mu'izojin annabawa. I will prove to you the other prophets that perform supernatural wonders and miracles before Jesus. Even some even performed their miracles. Their miracles were more powerful than that of Jesus. Wasu ma annabawan mu'izojinsu sun ma na Annabi Isa. Zan kawo su a cikin Bible kuma zan kawo su a cikin Alkur'ani. Insha Allah. Wa iz kafaftu bani Isra'ila anka iz ji'tahum bil bayyinat. And remember, I restrained the hands of the Jews, your enemies, from harming you. Na kare ka daga sharrin bani Isra'ila. Iz ji'tahum bil bayyinat, lokacin da ka zo musu da ayoyi bayyanannu, when you came to them with clear evidences of your prophethood. Suka nemi su kashe ka, ni ko ni kare ka. Qur'ani ya yi magana a Suratul Nisa'i aya 157 zuwa 158. Nan gaba za mu yi magana yadda Allah ya ceci Yesu Almasihu daga mutuwa, ya kare shi. He did not die on the cross. We are going to prove that from the Bible and also from the Quran and from the other historical event and from the rational point of view. فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. Amma waɗanda suka kafirce, those that disbelieve from among the Jews, said that this is nothing but clear magic, sorcery. What Jesus was doing about his miracles, they called them sorcery, magic. They attributed lies to Jesus. وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ. I remember when I inspired the disciples, your disciples, An aminu bi, to believe in me, meaning to believe in Allah, wa bi rasuli, and also to accept my messengers. To believe also in Jesus as my prophet. Qalu amanna. They responded, "Oh Allah, we believe." That was the words that we are used to embrace Islam at that time. La ilaha illallah, Isa Rasulullah. There is only one Allah and Jesus was a prophet of Allah. Shi ne suke shiga musulunci da shi. Cewa Allah guda ne kuma Isa manzon Allah ne, sun yi imani. Amanna billah, mun yarda da Allah, wattaba'ana rasula, and we follow you, the messenger, your messenger. Washhad bi annana muslimun, and bear witness that we are Muslims. Then another miracle performed by Jesus, which is not mentioned in the Bible, is what? Is قال الحواريون يا عيسى ابن مريم. And when the disciples say, "Oh Jesus, the son of Mary," suka ce, ya kai Isa dan Maryam, hal yastati rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama? Can your Lord send down a table of food for us from heaven, from the skies? They asked Jesus that they wanted to see these miracles. Food coming directly from heaven. Suka ce, Ubangijinka zai iya saukan muna da abinci daga sama, teburin abinci mu gani? Suna testing ne, suna trying ne, suna jaraba shi. Qala taqullaha in kuntum mu'minin. Jesus said, you should fear Allah if you are true believers. Why are you asking too much of questions? After all, you have been witnessing different kind of miracles. Me yasa kuke wa irin nan tambayoyi? Ku ji tsoron Allah in dai ku mu'minai ne. Qalu, they replied Jesus, nuridu an na'kula minha. We only want to eat from them. Wa na'lamu an qad sadaqatana, and to know that you have actually spoken the truth. Muna son mu ci daga gare shi ne, kuma mu ƙara tabbatar da cewa lalle abin da kake faɗa gaskiya ne. Wa nakuna alaiha min shahidi, and also so that we will be witness over them. Mu ma mu ba da shaida akan wa'anga abincin da zaka kawo muna, amma fa daga sama yanzu muna gani. Kadiba Yahuda irin tambayoyin da suka. Look at the way they ask these puzzling questions to Jesus. From there, Jesus raised his eyes, Yesu ya daga idanunsa, and his hands towards the sky, da hannu ne, hannaye ne. Yesu Almasihu ya daga hannunsa. Allahumma Rabbana, he said, our Lord, oh Allah, our Lord. Anzil alaina ma'idatan minas sama. Send down a table of food for us from the sky. Allah, ka saukan mana da teburin abinci daga sama. Kamar yadda suka ce suna son su gani. Kun tuna lokacin ma Annabi Salis da mutane ne suka ce wai ya hitar da raƙuma mai ciki wata 10 da jariri, wai ya hito ciki wata 10 cikin duci. Kuma ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, kuma ga raƙumar duci tsibiri ya haihi raƙuma. Ga yanan cikin Alkur'ani, za mu zo when talking about the miracles of Jesus za mu kawo shi. Anzil alaina ma'idatan minas sama. Yesu ya ce, ya Allah, anzil alaina ma'idatan minas sama, ka saukan mana da abinci daga sama, takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka. Send down a table of food for us from the sky so that it will be for the first of us and the last of us a solemn festival. Domin wannan abincin ya zama ga na farkonmu da na ƙarshenmu, ya zama idi na jin daɗi da nishaɗi. Wa ayatan minka, and a sign from you, kuma ya zama aya daga gare ka cewa ba wani abin bautawa da gaskiya sai kai, that there is no any other God that deserves to be served and worship other than you, and that I am your messenger, kuma ya tabbatar da cewa ni manzon ka ne, kai ka aiko ni gare su. Warzuqna wa anta khairur raziqin, and provide for us, for you are the best of providers. And instantaneously, nan take, God answered the prayer of Jesus. Allah ya karɓi addu'ar Yesu. Qala Allah inni munazziluha alaykum. Indeed, I am going to send this food to you just as you requested. Qala Allah inni munazziluha alaykum. I will surely send the food. Faman yakfur ba'da minkum. But if anyone should disbelieve thereafter, wallahi zan aiko muku da abincin, amma duk wanda ya kafirce, duk da su sun ka tambaya, in sun ka kafirce to bala'i zai biyo baya.
Fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. I will surely punish them with a punishment that I have never inflicted on anybody before among mankind. Zan yi musu azaba wadda ban taɓa wa kowa ita ba gabaninsu. And were you aware that most of the Jews were turned to monkeys and pigs? Wasu an mai da su aladu da birai, and they were deprived of their own power of reasoning and understanding, and they were being subjected to different kind of punishment and overpowered by their enemies, domin sun ƙi bin umarnin Allah. So in a nutshell, this miracle is not in the Bible. But raising the dead, curing the blind, the lepers, and other sicknesses can be found in the Bible.